شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Yau 15 ko 16 ne? Ha? 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiya. Za mu fara wani darasi a sabo cikin darasin da muke yi wa iyaye mata a Masjid Al-Ansar, Kumo, Akko Local Government, Jihar Gombe, Nigeria, wanda yau insha Allah ta'ala za mu yi wato tarihin wata mata ne 'yar aljanna. Tarihin wata mata 'yar aljanna da haɗarin bayyana tsiraici ga 'ya mace, haɗarin bayyana tsiraici ga 'ya mace, da muhimmancin lulluɓe jiki da sanin mutuncin kai. Gaba ɗaya karatun da za mu yi, abin da za mu yi magana kai kenan yau insha Allah. In kun shirya in fara, bismillah. In ba ku shirya ba kuma in jira ku ce kun shirya. To shikenan. Allah muke wa ta'ala godiya da ya rufa mana asiri, ya suturta mu da sutura. Iyayena mata, ku sani ita sutura ga 'ya mace, sutura ga 'ya mace rufin asiri ne. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato miki arziki a rayuwarki, ya baki sutura da za ki sa ki rufe mutuncinki, ba ƙaramin girmama ki yi ba. Amma abin tausayi, wasu daga cikin mata wannan suturar da Allah ya musu ita ba su gode wa Allah ba. Rufin asirin da Allah ya musu ita ba su gode Allah akan sutura ba. Kin ga wannan lulluɓe kai, hijabi, riga, zani, kaya da kike rufe jikinki duka ni'ima ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda Allah ya ga dama da sai mai da ke kamar akuya. Kin taba ganin akuya da wando? In Allah ya ga dama sai mai da ke kamar raƙumi. Kin taba ganin raƙumi da wando? Kaza in ta zo kashi duwawunta a waje. Kin ga Allah bai mai da ke dabba ba, sai mai da ke mutum. In za ki fita za ki lulluɓe tsiraicinki. Kai ma namiji in za ka fita za ka lulluɓe tsiraicinka. To wannan suturar ta lulluɓe jikin, wasu sun rena wannan abin da Allah ya musu, su ba su yadda ba, gani suke yi gwanda su rinka yawo tsirara. Yanzu akuya, kin ga nonon akuya ai a fili yake, haka ne ko ba ka ba ne? Jale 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 jale, ɗanta in zai sha akwai wani riga, akwai wani abu lullubewa? Na saniya haka, na raƙumi haka, na cinkiya haka, nonon su gashi, su ba sa son nasu ne, suna so. Amma ke kuma Allah sai ya miki rufin asiri, ya lulluɓe ki. Amma yau mata, wasu daga cikin mata, wannan rufin asirin da Allah musu ba su yarda da shi ba, su suke su mai da kansu kamar dabbobi. Dabba ne ai nononta a waje. Ku yi haƙuri, na buga muku misalin nan saboda hankalinku ya ɗauki abin da nake so na kai gare shi. Dabba ne duwawunta a waje. Yanzu saniya al'aurarta a waje, in za ta yi fitsari tsirr kowa yana gani, in kashi za ta yi tsirr kowa yana gani. Amma mu tun da mutane ne ba dabbobi ba, sai Allah ya mutunta mu sai ce mu rufe. Har aka kafa doka mai tsanani, Allah yana fushi da mutumin da ya bar tsiraicinsa wani dan uwansa ya gani. Tinkiya kan ba tana da gashi ba?
Ba tana da kai ba? Kin taba ga kan tinkiya akwai dan kwali da hijabi? To kin fita gashi ne? Ita jikinta ma duk gashi ne, amma ki duba gashinta a fili a waje, ke kuma sai Allah ce ki rufe gashinki. Yaya mutum zai zaɓar wa kansa rayuwar ƙasƙanci? Waɗannan turawan da ake nuna muku hotonsu, kansu a waje, gashi a waje, ba su da addini, ba ƙur'ani, ba hadisi, ba aya, ba su yarda da annabi Muhammadu ba, ba su yarda da shari'a ba. To yaya za ku zo kuna mai da kanku irinsu? Har a waye gari ana rikici da ke, mai gidanki ya miki dogon hijabi, kin je kin kai wa tela an yanke shi. Wani ya kamo kuka ce, ni malam abun mamaki yake bani, zan je in sayo dogayen hijabai har ƙasa wa matata. Yace wallahi in mun zo fita unguwa sai in gan shi iya dangale. Yace to wannan bera ya cinye shi ko gafiya cinye ko a ce tana da telanta, idan mai gidan ya kawo mata dogon hijabi sai ta je duk ta yayyanke shi. Ran da baya nan ma da gele take fita, a yafa rabi rabi a waje. Yanzu yau 'yan mata sha'awa suke yi, alfahari ake yi a bar ƙirji a waje, ta bar kirjinta a waje kamar yadda dabba take barin kirjinta a waje. To kada mutum ya mai da kansa yana rayuwa irin ta dabbobi. Ku gode wa Allah sai Allah ya ƙara muku. Wa yasta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya yi bayani cewa in dai an gode masa to shi fa zai ƙara. Idan ku aka yi mai butulci to ya ce lalle azaba ta mai raɗaɗi ne, mai tsanani ce. Da haka yana cikin ni'iman Allah akan bayinsa ni'matul libas, sutura ta ni'ima ta sutura da nau'in sutura kala-kala daban-daban. Ni'ima ce uzma, minnatun kubra. Mun gode wa Allah da bai bar mu muna yawo tsirara ba. Yanzu jaki fa ko doki, jaki ko doki in zai barbara gabansa a waje a fili, al'aurar doki a waje a fili, kowa yana gani, kuma ba ruwansa, kawai a fili zai fidda ita. Amma ɗan adam sai aka ce ka lulluɓe. Wallahi ba sai an ja muku aya ko an ja muku hadisi akan muhimmancin ku rinka rufe jikinku ba. Da haka Allah ya mana wannan babbar baiwa, mu kan mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan. Shi yasa Allah ya wato ya irga wannan ni'ima na sutura, ni'imar sutura da aka ba wa ɗan adam a cikin wata sura cikin surorin Alƙur'ani. A malamai suka ce wannan sura ita ce suratul Nahli, wanda malamai suka ce sunanta suratul Ni'ami alkasira, surar da take ɗauke da ni'imomi masu tarin yawa, wanda Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha mata'an asasan wa mata'an ila hin. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknana wa ja'ala lakum sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Fa in tawallaw fa innama alayka albalagul mubin. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Don Allah ku duba wannan aya a cikin suratul Naml, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta bayani dangane da ni'imomi da yi wa ɗan adam. Na farko dai Allah ya ba mu ni'imar gidan zama. Ɗan adam sai Allah ya baka gida da zaka zauna.
Akuya sai ta kwana a gindin bishiya. Shanu in sun kai 1000 sai dai su kwana a jeji. Ruwan saman duniyan nan idan zai gama zuba, wallahi idan ruwa ambaliyar ruwa za a yi, sai dai tafi da shanu suna waje, raƙuma haka, awaki, tumaki haka. Amma ku Allah sai muku gida. Kaji ɗin nan sai dai su hau bishiya, sai dai inda aka yi musu gata. Allah ya muku ni'imar gida. Yanzu dukkan ku nan da kuke gabana ba wanda ba ta da gida, ba wanda ba ta da inda za ta je ta rubuta kwana. Inda za a shiga garin nan ƙarfe 2 dare ba za a ga kowa ba. Ƙarfe 3 dare kowa yana cikin gidansa. In ka shiga ma sai ka rufe, ka sa sakata ka lulluɓe. Amma awakin gidanka kuma sai ka bar su a waje, shanun gidanka, dukiyar nan sai ka bar su a waje. To wannan ni'matul buyut kenan, ni'ima na gida. Ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Sannan Allah ya baku kuka yi ta yin gida, ku yanka dabba, ku samu fatar dabba kuma ku yi gida da shi, ku yi lamfo, ku yi ɗaki. Fatar saniya, fatar raƙumi, fatar rago, fatar tinkiya. In aka tara fatu fatu fatu, idan rana ya zama mutum sai ya rumfa da shi, sai ya ɗaki, sai ya bukka da shi. Shine wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tasakhifunaha yawma dha'anikum wa yawma iqamatikum. Yace wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Allah ya dada ba ku dama ku ta amfani da gashin dabbobi ma. Yanzu duba dabba, a yanka rago, a fede shi, a gashe, a cinye, a karya kashinsa, buzunsa kuma a gyara, a zo ana sallah kai. Liman ya hauye sallah, kai ma kai sallah. Masallatanmu da yawa duk fatun shanu da na raƙuma da na cinkiya da na waye ake gyarawa, ana yin buzu da shi, a yi sallah da shi. Ita fa dabban an yanke ta an cinye ta, ba zagin ki ta yi ba, ba cin mutuncin ki ta yi ba, ba wulaƙanta ba, abin da ta yi miki. Saboda ke yar adam ne aka mutunta ki. Allah ya muku inuwa, bishiyoyi ya muku inuwa. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknanan. Ya ce muku inuwa, ku yi rumfa, ku yi inuwa, ku yi bishiyoyi, ka shuka bishiya ƙofar gidanka, ka zo ka zauna a matsayin inuwa, kana jin inuwarta. Kara, ka noma gero, ka noma dawa, ka je ka ɗauko ka yi inuwa. Ina da tunatar da ku, dabbobin da suke daji fa ba sa shiga inuwa. Saniya a haka za ta yi shekaru a rana, kuma ita a tsaye, ta daɗe a tsaye, ke ku a zaune a kwance. Baccin saniya kaɗan ne. Duk inda ka zo ka ga saniya za ga idon ta biyu. Ke ku za ki rufe ƙofa mai kike kar a tashe ni sai bayan awa 7. Yanzu duk wannan ba ku gode wa Allah kan wannan ni'iman ba. Gidaje wasu suke a cikin duwatsu. Mutanenmu na da, mutum ba ma sai ya gina bulo da siminti ba, ba sai ya kwaba ƙasa ba, dutse zai samu kawai ya fafake dutse. Dutse ake fafakewa, idan aka fafake shi kawai sai a yi ɗakuna, ɗaki ban ɗaki, ɗaki ban ɗaki, duk a cikin ina? A cikin duwatsu. Shine waje alakum min aljibali aknanan. Allah ya baku sutura kuna sawa, ku yi maganin sanyi. In sanyi ya yawa duk ku ta sa rigunan sanyi, ku sa wandon sanyi, ku sa rigar sanyi, ku sa mayafi mai nauyi, ku lulluɓe jikinku. Idan ana cikin zafi sai aka muku kaya masu sauƙin sha'ani, kaya masu sauƙin sha'ani wanda za ku sa ba su da ɗumi, yan fale-fale. Yanzu dukkan ku ba wacce ta saka rigar sanyi, saboda ba sanyi ake ba. Amma da lokacin ɗari ne, Da kowa da rigar ɗari take sakawa. Duk wannan ni'imar da Allah ya muku, kuna jin ba a sani ba ne? Allah ya ce wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah ya ba ku makami da za ku kare kawukanku ko da za ku je yaƙi. Kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah ya ce idan kamar Allah yake haka, Allah yake cika muku ni'imominsa don ku miƙa wuya. Idan ku juya baya, fa inna ma alaikal balagul mubin. Kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka je kawai ka isar musu da saƙo mabayyanin isarwa, kawai ka isar musu da saƙo. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Suna sanin ni'imar Allah, suna musantawa, suna kin ni'imar Allah. Ɗabi'ar kafirai. Wa aksaruhum ka al'umul kafirun, da yawan su kafirai ne. ‘Yan uwana, ku gode wa Allah akan sutura da Allah ya muku da rufin asiri tabaraka wa ta'ala da Allah ya muku. To bari ku ji wata mata 'yar aljanna, ita kam da ta yadda da wannan ni'imar, ni'ima ce. Ku bani lokacin, ku bani kunnuwanku, ku bani tunaninku, ku saurare ni. Wata kissa mai ban mamaki, akwai izina da wa'azi abun ɗauka. Wata mata ce cikin 'yan aljanna. Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaito kissar wannan mata a cikin babban littafin su Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, daga Ata ibn Abi Rabah. Ibn Abbas yake cewa Ata, Ibn Abbas ya cewa Ata ibn Abi Rabah cikin tabi'ai, ala urika imra'atan min ahli aljanna? Ya Ata'u, kana so in nuna maka mata 'yar aljanna? Hajiya, ki ji wannan maganar fa goggo. A nuna miki wadda take wannan 'yar aljanna ce? Yace na'am. Yace hadhihi almar'atu sauda, ga wata bakar mace can, mace ce a cikin Larabawa kuma baka ce ma. A lokacin an ce mutum baki ne, ana ganin mai ƙaramin daraja ne. Mu ko yanzu baƙaƙen su ne number one ɗinmu, ko ba ka bane ba? Duk ko ba baƙaƙe bane? Allah ya muku albarka. Ba Balarabe ko dai ana ko Baturiya, ba kowa. Kuma alhamdulillahi, mu mun yarda da Allah ya mai da mu baƙaƙen, mun gode Allah, baƙaƙe masu albarka ba. To wannan baiwar Allah a cikin Larabawa in ta fito ita ake nunawa, baƙi kirin take. Imra'atun sauda, baƙar mace. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tacin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzon Allah, inni usra'u wa inni atakashafu. Ya annabi, ciwon farfadiya ya kama ni, ina yin farfadiya, kuma in nan shiga farfadiya, in farfadiya na ya tashi, ina yin tsirara, tsiraici na yana bayyana, zan yi ta buge-buge sai na cire kayana gaba ɗaya. Fadu Allah li, ka roƙa mini Allah, Allah ya taimake ni, ni ko da na yi farfadiyan in daina yin tsirara. Malama, ki duba yadda ta yadda da ni'imar sutura ko? A lokacin fa da take yin farfadiyan ba ta da hankali. A lokacin da take farfadiyan fa bata san me a ina take ba. Amma abin da yake damunta, idan ta yi ciwon farfadiyan, in ta farka kawai sai ta ganta tsirara. To wannan tsiraicin ne ba ta so. Ke kuma yau wannan ciwon farfadiyan shi kike nema yau. Allah ya baki lafiya, baki da ciwon farfadiya, amma kina so ki tsirara. Ku kwatanta misali. Haka ne mana. Kaga yarinya budurwa tana tafiya kirjinta a bayyane, tana ɗaukan hoto ana ganin kirjinta a fili, ana talla da ni'imar da Allah ya miki, kina talla kamar yadda ake tallan lemo da ayaba. Kin cire gashi, kin nuna kina da gashi. Tinkiya ma tana da gashi, akuya ma tana da gashi yayi.
Kin ga 'yar aljanna ita wannan tsiraran shi take ba ta so, ke kuma yau tsiraicin shi kike so. Yau da za a ce mata ku daina sa hijabi, murna wasu za su yi da tafi. Yaya abu Allah ya rufe shi da mutuncinsa da kimarsa za a yi ta sha'awar sai an bayyana shi? Kuma akwai inda aka ce ki bayyana din na halal. Wai dole sai an keta dokar Allah, sai an saba wa Allah. In 'ya'yanku ne 'yan mata suna tasowa, ke kullum sai ki ta saka hijabi, eh ka ce matar aure, da Allah ka ɗauki gyale ki fita. Kin ji kunya wannan uwa, ba ki zama uwar kirki mai tarbiyya ba. In makarantun bokon ku ne, wannan tsiraicin da wannan matar take cewa annabi ya raba ta, ya roƙa mata addu'a Allah ya raba ta da shi, shi yake a makarantun ku. Kaga yarinya gandan gandan budurwa, kirjinsu a bayyane, an sa matsatsun riguna, wai an tafi boko. Muna tsarin kafirci, kafirai sun zo sun kawo mana tsari, muna kai, mun ƙi mu bi tsarin musulunci. Kuma kin ɗauki ƴarki kin je kin kai ta inda ba a saka hijabi, kuma ba dole ba. Musulmi ku ba za ku buɗe naku makarantun ku sa wa 'ya'yanku hijabi ba, a yi bokon? Me alaƙar boko da tsiraici? Idan mutum zai yi karatun boko ya yi turanci sai ya zama tsirara? A garinku, a ƙasarku, ku biya kuɗin makaranta kuma a zo a kafa muku doka kuma tsirara? Wallahi a ƙasar nan akwai makarantun da wallahi yarinya ba ta isa ta sa ɗan kwali ba, kina zuwa da ɗan kwali daga bakin gate za a ƙwace. Gajeren siket dangalalle iya gwiwa ko ƙas sama da gwiwa. Wasu har gajeren wando fa suke zuwa fa da shi, gajeren wando, wani siket na mata haka ɗan guntu, da shi ake zuwa makaranta. In ta zo zama ta ta dabaru, tana ƙoƙarin har haɗe cinyarta. Abun kunya, asara. Matan musulmi a garin musulmi, wallahi musulmi bai kamata ku bar wannan kaskancin ba. Ku buɗe makarantu na mutunci, ‘ya'yan musulmi za su zo, waɗanda ba ‘ya'yan musulmi ba ma za su zo. Tun daga nazari fa, tun daga nazari za a hana yarinya zuwa da ɗan kwali. Da ta zo sai a zane ta a cire. Yahudanci, kafirci kenan. Kan da aka ce ki rufe shi, ana so a koya miki tun kina yar yarinya yar karama a rinka cirewa. Haram ne yar makaranta ta tafi ba dan kwali, haram ne. Haram ne yar makaranta ta tafi babu hijabi, haram ne. Ku canja makarantar, ku nemi makarantar da za a sa hijabi. Ko an ce muku sai a islamiyya ne za a rinka sa hijabi, a makarantar boko ba za a saka ba? Don Allah ya kamata mu yaye wa kanmu wannan damuwa, wannan wulakancin da wannan kaskancin. A ƙasar mu ne, muna da iko, muna da arziki, muna da wadata, muna da rufin asiri, mu zo mu gadar wa kanmu tsiya da wulakanci da tozarta. Wasu ɗaliban 'yan makaranta in sun dawo yadda kika san shanu, gadagar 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 gadagar. Yanzu daman mace za ta iya zuwa tana bayyana tsiraicinta ana gani, talla, ƙirji a waje, ga samari, wani ya riƙe hannunta, wani ya kamo ta kafaɗarta, wani ya kaza kaza kaza. Abu mai mutunci mai daraja da aka ce a lulluɓe shi, kin tallata shi, ƙurar duniya ta buge shi. Haba da Allah. Don Allah iyaye na mata, ku zama kuna da kishi. Ku yi kishin ‘yar uwarku, ku yi kishin ‘yarku, maza ku yi kishin matanku, iyaye ku yi kishin ‘ya'yanku. Wata mata ta burge ni, ta yi wa ‘yarta tarbiyya, ta saka hijabi. Tun tana ƙarama hijabi take mata, irin hijabin yaran nan. Wata rana aka zo ana sallama da baban yarinyar, ana assalamu alaikum. Sai uwar ta ce, je ki gano wa yake sallama da babanki. Yarinyar ba ta sa hijabi ba, tana ƙoƙarin ɗaukan hijabi. Uwar ta ce je ki haka. Ita a wajen uwar ai karamar yarinya ce, ba wata damuwa. Sai yarinyar ce, a'a mama, ni sai na ɗauki hijabi na. Yar ƙarama, yar guntuwa, yar firamare, yar nazari, ta ce ba za ta fita ba sai ta ɗau hijabinta. Kin ga ta samu tarbiyya.
Damar ran ɗan adam ai kamar yaro ne ai, in ka tarbiyantar da shi akan abu, a haka zai tashi. Iyayena mata, ina daɗa jaddada muku, duk wanda zai kira ku akan cire hijabi, cire niƙabi, cire sutura, wallahi maƙiyinku ne, wuta yake so ya kai ku. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Muslim, alamar mata 'yan wuta: wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la tujadu min masirati 500 amin. Akwai wasu mata 'yan wuta ne, annabi yake faɗa, ya ce ni dai ban gansu ba, amma dai za su zo a ƙarshen zamani. Kasiyat ariyat, ga su sun saka kaya amma a tsirara suke. Ƙwarai kuwa, matsatsun kaya, lage-lagen kaya. Na rantse da Allah, yanzu akwai kayan da in mace ta sa shi ba za ki ɗauka fatan jikinta ne, komai nata a fili. Kasiyat ariyat, ga sunan muna ganin su a hoto, ga sunan muna ganin su a cikin jirgi, ga sunan muna ganin su a tarurruka, ga sunan muna ganin su a hotel, ga sunan muna ganin su a gurin bukukuwa. Tsirara. An saka kayan amma tsirara suke, haka annabi ya ce. Kenan za a wayi gari akwai lokacin da akwai kayan a jikinku amma tsirara ne. Akwai kayan da kamar tsirara ne. Kin saka hijabi ana ganin kirjinki, kin saka riga cabal-cabal ana ganin shatin jikinki. Hatta innas, in an ce innas, kayan ciki na mace, ƙananan kaya na ciki, ɗan gajeren wando ko ɗan pant ko breziya ko ƴar ƙaramar riga. Akwai kayan da mata suke sawa yau, innas ɗinsu ana hango su. Kuma wai wannan wai burgewa ne, wai ado, a saba wa Allah kuma wai a ce wai ana ado, a saba wa Allah kuma a ce ana ado. Yanzu so kike ki zama akuya? So kike ki zama kamar jaka? So kike ki zama kamar ƴaƴan dabbobi? Su da ba sutura a jikinsu, Allah ya rufa miki asiri. Ke fa duk tsiyarki namiji ɗaya ne zai aure ki, namiji ɗaya. To meye na tallata wa duniya? Amma in kina gidan mijinki, daga ke sai mai gidanki, ki saka gajeren wando, ki sa ƙaramin siket, ki saka, ki cire hijabi, ki cire niqabi, ki cire komai. Wannan ke da mai gidanki halal, saboda ki gane addinin musulunci bai takura miki ba. Kina da inda zaki yi yancinki. Ke da ƴan uwanki mata, taron ku ko mata ku ya ku, ba namiji, ba kyamara, ba waya, ku zauna haka, ku saka ƴan ƙananan kayan ku, ku ga junan ku, ku yi wasa da dariyan ku, wannan ba komai, ku ya ku ne. Amma za ki fita waje, ‘yar talla, yarinya talla budurwa tana sunkuyawa ana ganin ƙirjinta, wata ma sai ta fidda gashi, ana kwalliya da gashi, a fidda gashi ta baya, a fidda gashi ta gaba, a ɗauki hoto tsirara. Ta ce ya Rasulullahi, ni kam a yi min addu'a in daina yin tsiraicin nan, a mun addu'a in daina farfadiyan nan, in daina tsiraicin nan. Kun san me annabi ya ce? In shi'ti sabarti wa lakil janna, wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiyaki. Yace ke baiwa Allah, idan kina so ki haƙuri da wannan yanayi da kike ciki na ciwon farfadiya, ki je ki farfadiyarki, kuma in tsiraran ma za ki je ki tsirara, ki yar aljanna ce. Ba ki da laifi don kin yi tsiraicin, saboda ai ba ke kika yi tsiraicin da gangan ba. Malam mai kishi fa ba zai yadda ya bari a ga tsiraicin shi ba. Yanzu da Allah in tambaye ki, Za ki so a ce ranar da kika mutu, Allah sa mu cika da imani, a zo a fidda gawar ki tsirara, a ɗauke ki tsirara? Za ki so a ce ranar da kika mutu an zo wankan gawanki a fidda ke tsakar gida, ana wanke ki, kowa yana ganin komi naki? Kin ga fa kin mutu, kin ga fa baki da rai, kin ga fa ba daga baya ne za a zo a ganki a ce kaza ba. Dan Allah in kin ji wannan zaki so? To yaya kina raye kika gadar wa kanki tsiraici? In an shiga jami'a ido ya buɗe, mata tsiraici suke sha'awa. In a university ne, mata tsiraici suke sha'awa. In an je ƙasar waje karatu, kullum tsiraici. An yaga hijabi, an wulaƙanta hijabi, an kori hijabi, ana ganin mata masu sa hijabi yan ƙauye ne, an maida mata masu sa niƙabi yan ƙauye ne. Macen da take lulluɓe jikinta ana ganin mai tsananin addini ce, macen da take kaza da sauransu. Ga lalle, duk macen da yau ta yi lalle ta na yaɗa shi a duniya. Ba saurayinki ba, ba mai neman ki da aure ba, kowa kyauta ya gani, ya gal ya gal hannun mata da lalle. Ku tambayi waɗannan dattawan tsofaffin da 'yan shekara 60 70 da waye, wallahi ba sa wannan. Su lallen nasu ma na gargajiya suke dambarau. Haka za a zura kafar kawai, hannun a sashi a cikin shantu. Ba haka ba ne ba? A kwaɓa lalle a zura hannun a cikin shantu. Kuko yanzu naku sai na fulawa. A yi fulawa, a yi ganye, a yi waye, a yi waye. Kuma ba wa miji fa za a yi wa ba, a'a, duniya za a yi wa. Kurin ki zo ki lalle, ki fita da shi kowa ya gani kyauta, bai biya ba, bai ba da sadaki ba. Ka isa in maka lalle ka gani? Wallahi baka isa ba. Ka isa? Na'am, in cikin yan uwanki ne na mata za a nuna ado da kwalliya, wannan ba laifi ba ne, Allah ya halatta muku. Amma namiji, kina sai da abinci, kina zuba yana kallon lallenki. Kin yi gyaran gashinki mai kyau, ki rufe kayanki, Allah ya miki nima, ke kin bayyana, kowa ya gani. Ba mace mai kishi take wannan abu ba. Kuma yanzu irin rayuwar 'yan makaranta, abin tausayi, yarinya 'yar makaranta. Ki zo ki kashe shekarunki na makaranta na university ko na diploma ko na NCE. Kin gama tsirecinki, da an zo neman aurenki abokin karatu ya ce kai ka karuwa ne, ai tsirara take yawo, irin iska ce, ba ta da mutunci. Wannan tsirecin ya sa maza suke latsa ku ai. Tunda sun ga kina yawo tsirara, da haka dan ya nemi ya lalata da ke bai yi laifi ba ai. Ai ke kika tallata kanki, ke kika ce kaza. Duk wanda ya zo ya buɗe shago, ya buɗe katon ɗin biskit ya fito da shi, ba yana nufin a zo a saya ba ne? Duk wanda ya kawo lemo ya fidda shi daga buhunsa ya ɗora shi akan tebur, iska tana bi da rana yana duka, ba talla yake yi ba? Haka ke ma da kika cire jikinki, ai kina talla ne, kina bismillah wa yake so? Haka abin yake. Manzo Allah ya ce wa in shi'ti da'utu Allah yu'afiyaki. In kuma kina so yanzu yanzu sai in roƙan miki Allah, Allah ya baki lafiya. Allahu akbar, annabi kenan. Amma zaɓi biyu ne, ko dai ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri a wannan yanayi da kike ciki, zan miki addu'a in kin mutu ki shiga aljanna, ko kuma in ke dai kawai a miki addu'a ki warke, to yanzu zan miki addu'a Allah ya baki lafiya. Kin san me matan nan tace? Tace asbir, tace zan yi haƙuri, na zaɓi aljanna. Ta tashi za ta tafi sai ta dawo, ta ce ya Rasulallah inni atakashaf, ya annabi ina neman alfarma, in an banni da ciwon farfadiya don in shiga aljanna, to ina kuma yin tsiraici, ba za ka roƙa min Allah ya bar ni da ciwon farfadiyan amma kada in bayyana tsiraici na ba? Ta ce fadu'ullaha Allah atakashaf, roƙan min Allah mana kada na rinƙa yin tsiraici, roƙan min Allah kada na yi tsiraici. Take annabi ya daga hannu ya roƙan mata Allah, wannan baiwar Allah, ya Allah ka sa ta daina tsiraici ko da farfadiya ta kama ta.
Shine Ibnu Abbas yake gaya wa Ata, ya ce kaga wannan bakar matar, Annabi ya gaya mana tun tana raye bata mutu ba 'yar aljanna ce. Shine malamai suka ce duk matar da Allah ya jarrabe ta da ciwon farfadiya ta yi haƙuri, to ta roƙi Allah, Allah ya sa ta a tare da wannan matar a gidan aljanna. Kenan ciwon farfadiya ba sabon ciwo ba ne, tsoho ne, akwai shi daman tun asali. Abin da ya dame ni a cikin hadisin nan shine matan nan da ta damu ita kar jikinta ya bayyana, kar jikinta ya bayyana, kar jikinta ya bayyana. Mu lura da wannan kissa mai girma. Tana da imani wannan mata, ma'aha imanun wa sidqun wa naqa wa safa, ga imani, ga gaskiya, ga tsafta, ga tsarki, ga kishi, dinin wa haya, ga addini, ga kunya. Wallahi malama, duk mace mai mutunci kunya take ji. Ko tsotsayi aka samu a cikin maza ko wani abu na jikinta ya buɗe, sai ta ji kunya na da. Amma yanzu yarinya budurwa malam, a bakin titi sai kiga tana canza daurin zani fa a bakin titi. Wallahi a bakin titi, ni da a tsaye nake da na gwada muku ai, ya gagal ya gagal, a buɗe a rufe haka. Araha, ba mamaki wani yana tsaye a gefe yana kallo, kuma ba wai da wani skirt a ciki ko na ba, a'a, a titi haka kawai in zani ya kwance kawai ta buɗe falau ta daɗa mai da shi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah raba mu da rashin kunya. Allah ka raba mu da rashin tarbiyya. Mata kware dan kwali ba ta iya cirewa a cikin mutane. Dan kwali, dan kwali ta cire a cikin mutane, ta gyara daurin dan kwali ta cire shi, wallahi ba ta iya yi. Amma yau za ku zo taro da maza da mata taro, alwala kika zo me ka ce ga mace kawai ta cire hijabin ta yayi, ta cire dan kwalin gaba ɗaya dan ta nuna mutane kitsanta, ta nuna mutane kaza ɗinta a gidan biki. Da waɗanda suke zuwa su buɗe tsiraicin su, namiji mai ɗaukan hoto ya ɗauke ki, wallahi haram ne, haram ne mace ta ba da ta bayyana tsiraicin ta namiji ya ɗau hotonta, sai dai ki nemo ƴar uwarki mace ta ɗau hotonki. Yanzu shi namiji mai ɗaukan hoton, da wace aya da wani hadisi Allah ya halatta masa ki je ki zauna ya kalle ki, har ki je na ce hajiya ɗan gyara ɗan idaniya, a'a kina yaye baki. Wata ma za ta duba ne yayi kyau kuwa, sai ce a ɗan gyara ki yi style mana, sai ya ce wani haka, ta karkace haka, ta riƙe hannu a ƙugunta, ko ce wani haka, kuma mai ɗaukan hoton namiji ne. In ta yi lalle sai ce wani haka, ma'ana a ɗauke ta ga kaza, ƙirjinta a waje, hijabi kan tuntunin an wullar da shi. Ki je ki ta tallata abin da kowa yana da shi, abin da za ki yaɗan kowa iya da shi, kuma kowa yana gadara da nasa, naki kuma bai fi na kowa ba. Abin kunya 'yar ƙauye kawai. Akwai waɗanda suna ganin wai su 'yan birni ne amma ƙauyawa ne, gidadawa ne. Akwai wani birnin taka akan sabon Allah? Akwai wani burgewa dan mutum ya saba Ubangiji Allah ya fushi da shi, mala'iku suna tsine maka albarka? Ba za ki baƙin ciki ba malama sai ranar da ake biki. Yanzu duk ga ku a gabana da hijabai da niƙabai kamar jikokin mala'ika Jibrilu. Amma wallahi in an gayyace ku gidan biki, Allah na tuba, astaghfirullah, ba dukan ku ba, wata ba za ka gane ta ba. Wata ɗaliba ta wasu shekaru a baya tana zuwa makaranta, ga hijabi ga niƙabi ga komai, malama cap cap abin sha'awa ki ganta, kin san da daɗi ki ga mace ta zuba hijabin nan ta rufe jikinta ba inda ake gani. Musulma kenan, muslim sister, abin sha'awa malam. Wata rana ya aka yi ya aka yi, kawai sai muka ci karo da ita a wani guri a kasuwa. Ba sai na ga ɗaliba da ƙananan kaya da jeans ba. Na ce to ashe daman a islamiyya ne ake nuna mana tsoron Allah?
Ashe in za ku zo tafsiri ne da karatu kuke rufe jiki, ashe in kun fita harka sakin jiki kuke? Wallahi ban gane ta ba. Ni dai da na ganta ba, wallahi kunya na ji. Ina ganin ta na juya na ce subhanallah, subhanallah. Tana ta harkokinta ba ta san na ganta ba. Har yanzu na kasa manta wannan abu, kuma har yau in na ga matan nan sai na tuna abun nan ya ƙi ya fita a raina. Na sha ba ta hadda. Ba daɗi. Haka idan kun je gidan biki, akwai gidan bikin da fa daman da an je kwando ake ajiyewa a ƙofar gidan bikin. Ƙwarai an kafa doka, jama'a duk wacce ta zo da hijabi kar ta shigo mana nan. Wallahi haka suke yi. Allah ya sa a nan ku kan ba a yi, amma a birane ana yi. Daman a cikin gayyatar ma a ƙasa, a ƙasan invitation ɗin za a ce hijab is prohibited, hijab haram ne, kar a yadda a zo da hijabi. Za a cashe ne, za a yi cashiya, an kira mai waƙa, an kira mai kaza. Da haka kina zuwa da ɗan hijabinki da za ki fito dai ubanki kada ya ganki tsirara, uwarki ma kada ganki an sa hijabi zulum zulum zulum, ashe yan ƙananan kaya ne a ciki. Tana zuwa bakin gurin sai ta zare hijabin sai ta ajiye kawai, sai ta shiga yadda Allah ya yi ta. Aje a zauna kowa ta bayyana adonta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Matan musulmi, matan musulmi, matan musulmi, an ji kunya. Kar ku yi haka. Wannan mata ba za mu taɓa manta da ita ba, mukan ta buga mana kyakkyawan misali. Farfadiya tana damunta, tsiraici yana damunta, yana kuma cutar da ita. Ta zo tana nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya sauƙaƙa mata, ya roƙan mata Allah saboda cuta da take damunta da damuwa. Annabi ya mata tallan abin da ya fi komai tsada shine aljanna, yin haƙuri akan ciwo. Malamai suka ce duk wanda take da ciwo ko yake da ciwo yayi haƙuri, to Allah zai bashi aljanna saboda wannan ciwo. Ya Allah, ya Allah, cututtuka da ciwukan da suke damun mu, ya Allah, da muka yi haƙuri a kansu, ya Ubangiji ka sa dalilin shigan mu aljanna ne. Ya Allah, duk wanda ka jarrabe ta da ciwo ko cuta, Ubangiji Allah, ta yi haƙuri ta jure, ko ya yi haƙuri ya jure, Allah ka yi mai arziki da aljanna. Kamar yadda ka yi wa wannan mata arziki da gidan aljanna saboda tana da ciwon farfadiya ta yi haƙuri. Sabarat ala shiddati wal bala'i wal la'awa, matar da ta yi haƙuri akan bala'i da kunci da tsanani, amma ta samu aqibatul janna, ƙarshen rayuwanta ta samu me? Ta samu gidan aljanna. Da haka me dalilin kawo wannan shine dan mai bayani cewa wannan mata lalle ya kamata a duba sha'aninta, a yi koyi da ita, kuma a yi addu'a ‘ya'yanmu kada su lalace su fada cikin ciwo na tsiraici. Don tsiraici ciwo ne, wallahi tsiraici cuta ne. Gashi tana roƙon Allah, Allah raba ta da shi, ke kuma kina gayyato wa kanki fi sabilillahi. Dan dai ba lokaci ne, wallahi na so a ce in kawo muku tarihin matan sahabbai da 'yan mata 'ya'yan sahabbai, ku ji yaya suke rayuwa akan suturarsu da mutunta kansu. Ku ga yadda yanzu muka canja, rashin kunya ya shige mu. To amma yau akwai farfadiyar da ta kama mata ba su da wani uzuri, su suka gayyato wa kansu wannan farfadiya, ciwon farfadiya. Wani farfadiya ne? Shine farfadiyan tsiraici, farfadiyan kin sa hijabi, farfadiyan bayyana gashi, farfadiyan saka kaya designers, matsatsin kaya, a fita ana tafiya. Yanzu a tamfafan an ga dama sai a yayyanke ta, a gutsutsure ta, a mammatse ta. Kiga wata fa ta zo fa aka dinga mata riga, Bilal ta zo sa riga, sai da ta ce wata zo ki ja mini ki gani. An saka rigan nan da ƙyar ce, an jawo nan, an jawo nan, zip fa na gadon bayan ku ba iya sa kuke ba, daidai ki ce dan jamin zip ɗin nan, ka zo ka saka riga da kanka ba za ka iya saka zip din ba.
Kuma me za ta fita ne sai ta ji ta tamau kamar yadda ake ɗaure goro. Kat komai ya fita, ta matse ƙugunta kamar yadda ake ɗaure kalangu a tsakiya. Ta saka kaya ya matse mata ƙirjinta, a haka za ta fita. Ba ku da kyan gani a gidan biki. Wallahi an taɓa gayyata ta wani gidan biki in je ne nasiha, wai walima wai aka shirya. Ni kam na ɗauka an samu gyara, Nana alhamdulillah matanmu an samu gyara, har ana gayyatar malami walima. Na tafi da shiri na zan je in samu masu tsoron Allah, ashe mutanen nan fajirai ne. Wallahi da na shiga gurin na ga yanda na rasa inda zan sa kaina. To na ce to yanzu in yi zuciya ne in tafi in ce ba zan shiga ba, to yaya zan yi? Kamar zan tafi, sai wata zuciya ta ce ai ya halatta ko gidan giya ne ka je kai wa'azi a gidan giya, ko gidan caca, ko gidan karuwai. Waɗannan ‘yan uwanka ne, ‘ya'yanka ne, ƙannenka ne, musulmi, ‘ya'yan musulmi suna son addini ne suka gayyace ka kai musu nasiha, amma yi ƙoƙari kai musu gyara akan kuskuren da suke kai. Wannan abin shi ya ɗauke ni na zauna akan kujerar nan ina cike da baƙin ciki ne wa'azin nan. An zo ana raba abinci, ana cin abinci, ba daɗin gani, ƙazanta ta isa. Shi mijin ya zo da babban riga da kwalliya da komai abin sha'awa, ita ko amaryar yadda kika san za ta tsitsinke tsirara kaca-kaca. ‘Yan mata ƙawayen amarya, wata dai ni kan da muka yi kiliya da ita na ganta na ce yanzu wannan mutum ne ko aljani ne? A bushe, a ƙeƙashe. Na ce dama akwai ɗan adam mai wannan bala'in siriri ta haka, sirara masu albarka, a matse a bushe. Ta na ce da kin saka hijabi da kin rufa kanki asiri ba wanda zai gane wannan abu nan ɗin. Ita ma wai sai ta bayyana tsiraici haka nan, ƙirjin nan ƙasusuwa ne kawai a zube, sai ka ce wanda ta taso daga makarantar yunwa. Yar firit da ita wannan fa ana kuskure wallahi talla wani da tebur ya dan taba ta faɗuwa za ta yi, don na san wannan gaskiya ba a ƙoshe take ba, ko kuma ma dai ban san dai ya aka yi ba. Wata kuma malama abun bakin gani, kaya guda, kayan sun mata matsi luke ya katuwa, da ƙyar take tafiya. An saka wannan ɗin, kun san akwai kayan da mata suke sawa da ƙyar za ka ɗaga ƙafa, cap cap cap, da ƙyar, ba kyan gani, babu abin sha'awa ma kwata-kwata babu. Na ce shedan kenan mai maganin mutane, ya sa ka yi abun da kana tsammanin wani yana gani ya ji daɗi, baka san ba tsiraici kake. Ni dai wannan lakca bayan na fito, tun da na zo direba na ɗauke ni muka tafi, wallahi astaghfirullah nake. Ai ƙwarai kuwa na astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka sani yau dai gashi nan dai an kawo ni inda aka kawo ni. Na yi wa'azi na sosai, kuma na gama wa'azi har da kabbara fa mutanen nan in na faɗa Allahu akbar, kuma duk ba hijabi a jikinsu. Sai kaɗan ne masu hijabi, wasu iyayen mata ne, su ma tsofaffi ne, ina jin sun kusa mutuwa ne, shi yasa suke sa hijabi. Dan Allah ku gyara. Ina faɗin wannan ina so a gyara ne, Allah ya gyara mana. Da haka wannan hali da matanmu suke ciki na bayyana ado da bayyana kwalliya na fitina, suna koyi ne da hanyoyin kafafen watsa labarai na zamani wanda suke zuga yaɗa fitina a cikin al'umma, suke raba mutane da ainihin wato musuluncinsu, kuma suna yaɗa sha'awa don a yi sha'awa a ga mata, a yi sha'awa a yi zina, burinsu kenan. Ana samun su a gidajen talabishin, ana samun su a kafafen yada labarai, a wayoyi da kuma wurare Intanet ne, a'a YouTube ne, a'a TikTok ne, a'a kaza. Ban yi maganan tsiraicin da mata suke a TikTok ba malama. Kuna da shi a wayoyinku, kun san me TikTok, kun fi ni sanin TikTok. Tsiraici, tsiraici da ake, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah mai haƙuri, Allah mai haƙuri. Ba su da wani manufa illa su jefa mutane cikin fitina, su jefa mutane cikin wannan muguwar farfadiya da wannan baiwar Allah ta nemi Allah ya yaye mata shi. Kuma sai mace ta gama duk abin da ta gama, lokacin ki gajere ne, za ki gama, za ki zo neman wa zai aure ki ki rasa. Dan iska ma yau, dan iska, kin san dan iska ko? Wallahi dan iska ma in ya zo ya fi son ustaziya. Allah, mutumin banza ne fa, amma sai ke ta, ah, alhamdulillah, ai ni matata kaza. To wa zai yadda ya auri watsatsiya ballagazajjiya? Yaushe? Ai yana so ya samar wa 'ya'yansa uwa ta ƙwarai. Ke ku tun yanzu kin nuna ke ba uwar ƙwarai ba ne, ke ba uwa ce ainihin wato ta kirki ba. Kuma da yawa shi yasa aljanu suke kama ku su ta wahal da ku. Yawanci Ibn Qayyim yayi magana, Allah ya masa rahama, ya ce wa aksar tasalluti al arwahul khabitha ala ahlihi takunu min jihati qillati dinihi. Yace sau da yawa aljanu da suke kama mutane da mata da suke kamawa, ƙarancin addini yake jawowa. Haka Ibn Qayyim ya faɗa. Wa kharabi qulubihim wa alsinatihim min haqa'iqi dhikri, zukatansu sun lalace, harasansu sun lalace, ba sa zikiri, ba sa ambatan Allah. Mace mai bayyana tsiraici yaushe za ta yi wani zikiri? Mai bayyana tsiraici ta san ta yi wani salatin annabi, wani istighfari? Ba ta yi. Yace wannan shi yasa babu ta'awuzat, babu neman tsari. Da kina neman tsari da shedanu da ba za ki wannan tsiraicin ba. Wat tahsinatun nabawiyya wal imaniyya, da neman kariya da annabi ya bayar na imani. Yace fatalqa ar-ruha al-khabitha ar-rajula a'zala la silaha ma'ahu. Aljani sai ya samu mutum bai da makami. Daman zikiri shine makamin da zai hana aljani ya shiga jikinka ko ya shiga jikinki. Wannan salatin annabin da kike wasa da shi, wannan istighfarin da kike wasa da shi, wannan hailala da kike wasa da shi, wannan tasbihin da kike wasa da shi, wannan shine dalilin da zai sa in aljani ya zo bugu ɗaya zai miki ya make ki. Ba kya yi. Da haka shi yasa ga yawancin 'yan mata aljanu, har waɗanda ba su da aljanun ma, kana shiga ɗaki kana fara karatu za ta fara. Wani ya ce yaya aka yi ne? Kai dai bari na ce maka, bari dai, ashe ba ita ba ne, aljani ne ya zo. Ƙur'ani a karanta mutum ya rinka ihu. Subhanallah. Mutum zai zama tsirai, yana cikin tsiraici, baya ambatan Allah. Shi yasa nan da nan aljani sai ya kama shi. Ya ke yar uwata mace mumina, ki koyi da wannan mata yar aljanna al-imra'atu sauda, wanda ta guji tsiraici da bayyana tsiraici. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. Yau kan ban muku daidai ba. A to ai karatun gaba ɗaya ba a daki maza ba, ba namijin da aka taɓa. Daga fuskokinku na gane abin da bai yi daɗi ba, sai dai ku yi haƙuri ku karɓa a haka. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu, Allah ka shirye mana da mazanmu, Allah ka sa hijabi mata su rungumi hijabi da lulluɓe jikinsu. Allah ka tsare mu wa mata mutuncinsu da kimarsu. Waɗanda suka halaka suka ɓata a cikinmu, ya Ubangiji ka ganar da su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.